Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an samu karin bayani kan jita-jita da ake yi cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ba shi da lafiya, yana karɓan kulawa a ƙetare. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. An samu karin bayani kan jita-jitar da ake yi cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ba shi da lafiya, yana karɓan kulawa a ƙetare. Hadimin Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren siyasa, Ibrahim Masari, ya faɗi halin da shugaban ƙasa ke ciki a yanzu bayan ya kai masa ziyara. Masari ya bayyana hakan ne yayin hira da DW Hausa da ta wallafa a shafinta na Facebook a yau Asabar 12 ga watan Oktoban 2024. Masari ya kori jita-jitan da ake yadawa kan cewa shugaban yana cikin wani irin hali na rashin lafiya. Hakan ya biyo bayan zargin cewa shugaban ƙasar bashi da lafiya da har wasu ke yi masa mummunan fata. Duk wadda kake yi wa fatan mutuwa, kamar kana kara masa nisan kwana ne. Wadda ke cewa Alhaji Bala Tanimu, ga su ga Allah nan wadda ke da rayuwa da lafiya da rashin lafiya. Ina tabbatar maka da cewa Allah ya albarkace shi da lafiya, kuma insha Allahu zai dawo gida ba tare da ɓata lokaci ba idan hutunsa ta ƙare, in ji Ibrahim Masari. Masari ya ce babu wani maganar ganin likita da ake yadawa cewa Tinubu ya je a birnin London. Ga dai wasu daga cikin bayanin Ibrahim Masari yayin hira da DW Hausa.
Duk wanda kake yi ma mugun fata, to kamar kana ƙara mashi ma lafiya ne. Kamar wanda kake ma fatan ya mutu ne, shi ma kamar kana ƙara mashi yawan kwanaki ne. Saboda haka maganar cewa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Malam Bala Tanimu Ashiru bai da lafiya, ga su ga Allah nan wanda ke da rayuwa yake da lafiya da rashin lafiya. So amma dai ina tabbatar maka Allah cikin hukuncin shi ya albarkaci wannan ɗan taliki da lafiya, kuma in Allah ya yarda zai dawo gida ba tare da ɓata lokaci ba da hutun shi ya ƙare wanda ya ɗauka.
Tun dama da farko sanarwar da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta yi magana cewa zai yi hutu ne na makonni 2 don a duba lafiyarsa, na wato duba lafiya. Kamar watakila shi yasa 'yan Najeriya suke ta yada jita-jita.
Ba na tsammanin ka fahimci abin da mai magana da yawun shugaban ƙasa ya magana kan magana cewa wai zai yi hutu don a duba lafiyar shi. No, zai yi hutu daga nan kuma ya ga likita in buƙata haka ta kama.
To amma kamar wannan fitar da shi shugaban ƙasan ya buƙatar ta taso haka?
To buƙata haka ba ta taso ba. Shugaban kasa ba abin da ya hada shi da magana ganin likita, ya je hutu kuma ya yi cikin hutun shi, kuma in hutun shi ya kare zai.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.